Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Kanmu da wannan rana, alkhairai da suke ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da su, akasin haka Allah ya musanya mana su da mafiya alkhairi. Alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin ya hayyu ya qayyum. Ci gaba da karatu da muke akan wa'anda aka haifa a ranakun sati da muke da su. Mun yi akan Asabar, mun yi akan Lahadi, yau kuma za mu yi magana akan wa'anda aka haifa ranar Litinin. To alhamdulillah, zan ɗan koma da baya don tunatarwa kamar yadda muka faɗa ne. Shi ranar Asabar muka ce tauraron da yake ɗauke da shi shine Zuhal, wanda muka ce tamkar uba yake domin saboda ladabtarwa da kuma shiryarwa da kuma wasu abubuwa wanda yake ɗorowa akan rayuwar mutum. Inda kuma muka ce Lahadi tauraron Shamas ne, wanda shi kuma yana nan a mazaunin, me za mu ce, kamar jagora, kamar shugaba kenan. Shi kuma yau Litinin, ko in ce Shamas kamar sarki, Litinin kuma Kamar, ana kwatanta shi da kamar matan sarki kenan. To, wayanda aka haifa a wannan ranar mutane ne wanda a yanayin halayya ba su da son hayaniya, ba sa son damuwa, ba sa son tashin hankali. Mutane ne da Allah ya halicce su da son gida. Yawanci duk abin da suka samu suna ƙoƙarin su ga sun alaƙanta shi da gida ko sun ba wa gida wani abu. Ma'ana dai suna da ƙoƙarin kula da gida. Sai dai da yawa daga cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta musu suna samun kamar cikin iyaye rasuwa. Kamar da yawa daga cikinsu ba sa girma da iyayensu cikakku har zuwa wani lokaci na rayuwarsu. Tun a tasowarsu, da yawa daga cikinsu za ka ga imma mahaifi ya rasu ko mahaifiya ta rasu. Allah yana jarabtar su da wannan. Sannan har yanzu daga cikin ƙaddararsu, mutane ne wanda za ka ga, ya yake da suna, suke da saurin canja yanayi. Suna da saurin canja yanayi. Za ka ga yanzun nan yana cikin farin ciki, ɗan mintuna kaɗan za ka ga ya shiga cikin yanayi, ko kuma yanzu ka ga yana cikin halin akwai, anjima kaɗan ka ga babu. So, su abubuwa ba sa jimawa tare da su. In damuwa ne na ɗan lokaci ne kaɗan, idan kuma wani abu ne, to abubuwa dai bai cika zauna a tare da su ba na tsawon lokaci. So, ƙaddararsu tana canzawa ne akai-akai. A rana ɗaya sai ka ga abubuwa daban-daban sun same su. Farin ciki, baƙin ciki, kaza, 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 kaza. Abubuwa dai ba su cika tabbata a kansu na tsawon lokaci ba. Saɓanin wani idan ransa ya ɓaci sai sati, wata ma yana cikin wannan halin. Wani kuma to su ba sa da irin wannan. Sannan kuma mutane ne za ka ga suna da saurin sabo da mutane duk inda suka je, saboda yanayin ruhinsu yana ja. Irin ƙaramin ƙoƙari za su yi sai ka ga a taƙaice dai, in dai misali ma za a ce ya ƙaura ne daga wannan unguwar ya je wani unguwa, cikin ƙanƙanin lokaci za ka ɗauka kamar su suka kafa unguwar. Ko ina za a san shi, ko ina za a san sunan shi, kuma za a dinga magana a kansa. So wannan kenan, suna da wannan ƙaddarar. Haka zalika idan muka duba za ka ga cewa suna da mafarkai masu kyau. Suna da mafarkai, a taƙaice dai mafarkai masu kyau shine mafarkinsu su ma yana sanar da su Abubuwan da zai iya ya faru, sai dai kuma suna da mantuwa. Wasu za su yi mafarkin kafin gari ya waye kuma sun manta, suna da wannan. Sannan amma abin da yake ƙara taimaka musu shine idan har kana da wanda aka haifa ranar Litinin misali, sai kuna so ku wani abu, sai ce ba na jin ya kamata haka, ina jin wani abu a zuciyana kamar kan me, ko kuma a tafiya ne, ba na son yin tafiya, ina jin wani iri ko kuma wani abu makamantan haka. Idan son samu ne ku bar wannan tafiyar, saboda ruhinsu ya fi musu ma magana da gangar jikin fiye da ma a baccin. A baccin suna yi amma kuma suna manta. So wannan kenan daga cikin abubuwan da yake tattare da wayannan mutane da aka haifa ranar Litinin. To haka dai idan muka dawo ɓangaren kamar yadda muke magana, yanayin yadda ake iya cutar da mutum. To su gaskiya idan aka ce magana ne ta abin da ya shafi wai asiri ko jifa ko wani abu, saboda yanayin ruhinsu ruhi ne wanda yake da haske kuma yana da tsantsi, gaskiya bai kama abu haka nan. So yana taimaka musu kuma tamkar ruwa ne yake, kamar mai kwarara ne yake. So gaskiya ko da an yi musu irin wannan sihiri ko wasu abubuwa makamantan haka, bai cika tasiri ba, domin suna wannan ƙarfin ruhin nasu yana iya narkar da wannan sihirin ya zuba ba tare da ya yi wani tasiri a kansu. Babban matsalar su dai shine ruhinsu yana da saurin attracting ɗin wasu ruhohi, ma'ana yana da saurin janyo wasu ruhohi. Misali, zai wahala ka ga wanda aka haifa ranar Litinin babu shafar aljanu tare da shi ko kuma babu fitinar mayu a tare da shi. Zai yi wahala ka raba shi da mayu. To su ne wannan shine babban ƙalubalensa a cikin yanayin abubuwa. Sannan a duk lokacin da za ka same su still cikin yanayin ɗabi'a, idan suna magana suna da ɗan magana da ɗan wuri-wuri haka. Wani lokacin in ba ka kasa kunne ba, ba ka ma san a irin harshen su dai yana da sauri haka, ko ba ina ba, amma ka ji bakin su yana da saurin magana da sauransu. So wayannan abubuwan duk yana da tasiri a rayuwarsu. Mutane ne kuma wanda suke da son ƙamshi, kama daga turare na wuta ne ko kuma na ruwa ne, wanda kuma shi ma wannan yana taimaka musu 100%. Mai wannan burji yana da kyau ya kasance ko babu komai ko ma wani iri ne, ya kasance yana da azurfa a hannunsa, yana taimakawa, yana ƙarfafa ruhinsa ƙwarai da gaske. So wannan su ne dai abubuwan da za mu iya mu ce ga wanda aka haifa ranar Litinin. Tabbas sai ya tsaya tsayin daka ga abin da ya shafi maganin mayu, musamman in kuma magana ɗan a cikin ɗan adam ne, to kaga matsalar abin da ya shafi baki da ido, to sai ya yi ƙoƙari ya magance su, domin wa'innan abubuwa su suke cutar da shi, su suke cutar da shi. Amma mafi yawanci idan ka mai jifa ko wani abu, in ba dai wani jifa da ya kai ya kawo ba ne ba, Allah Subhanahu Wataala yana kuɓutar da shi, bai cika kama shi ba. Sai kuma sharrin aljanu da suke iya fama da shi. Wayannan dai su ne dai abubuwan da za mu iya mu yi magana a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.